Ka lura da wannan. Lalura ke sa a yi. In kana so ka gane lura, muna da iyaye malamai na suna ƙasar nan da suka yi ta kira akan mata su fita su yi karatu kuma su yi aiki. Ka aje hankalinka sosai. Mutum na farko, Allah ya gafarta mishi, mishi rahama, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Saboda abin da ya ga za a yi dominating na. Ka gaya mana, ka taɓa ganin mata a Kaduna suna aikin gwamnati? Mata ne, kaga suna aiki. Duk wani malamin da ke kira akan mata su yi karatu boko su yi aiki ba shi. Followed by Malam Ja'far Mahmud Adam. Da Boko Haram suka yi ta tattaku kaza kaza, sai na yi su da Boko Haram. Ba su bari ma ya kare shi a Maiduguri. Yana farawa sun ka tada rigima. Wallahi da dibara aka yi ta da Malam Ja'far a masallaci, suka ce sai sun kashe shi. Da dibara kore ya ida wannan 90 ne, sauran 90 su guda biyu. Suka ce ko an tsere da shi za mu bi shi haka sai mun kashe shi. Haka suka faɗa, kuma ka ga abin da ya faru. Ka gaya mana wace ma'aikatar matan Malam Ja'far suke aiki, ko da su mata ko gane ina suke aiki. Ba ku gane ba ne, saboda an samu virus a ƙwaƙwalwa. Wace ma'aikata matan Malam Ja'far suke aiki? Amma ya yi 90 su Boko Haram, mata ne su je su karatu, su yi aiki, su kaza. Malam, ina matan ka tana aiki? Ba. Followed by Albani Zaria. Ana buga misali da wanda suka rasu ne, su sun kare nasu an gani. Kai ba san gama ƙasar ba ne boko. Ba san gama. Da kallo ne da tsari ne sai karatu da menene da menene ka sani. Digiri uku aka yi shi a kan shi. Ya tabbatar matan shi, shi ma bai taɓa aikin gwamnati ba. Duk abin da ke takardun shi saboda addini. Ya ce, Allah, duk abin da nake yi in ina ne ba in tara ma iyana gado, kar ka bari sa. Duk abin da yake cewa su ga muke da shi. Saboda mu kwato addini ne, mu kwato al'umma. Ka taɓa ganin mata da suna aiki? Amma ka ga ɗaya malam Jafar tana karatu sa. Malama Zainab, matar Rijiyar Lemo, ka ga abin da take yi. Wa'azi take ma mata ya wata ka dube ta shi duk da hannunta da safa. Matar wace ce Rijiyar Lemo? Kuma yana cewa, eh, wani mata sun karatu su yaki bibi matar shi. Ɗaya ce cikin mata da ba ka ga take. A cikin matan, niƙabi ko ina, goshinta ko ina, duk da hannunta da safa. Duk da idanun nata da glass. Ta yi tafsiri ta ko ta bar nan ta je Nijar ta je ina. Ba ka hankali. Ko ba ka yi ba ka hankali. Ok. To, abin da ake nufi kenan ba abin ake sake ba. Haka. Albani ya kamata shi ba mai aiki. Me ake nufi? Lalura. Na san wasu sun taɓa jin wani kasan na Albani da ya bayar ce wannan karatu da ake cewa mata su yi kalura ba. Na farko, ka san diyar ka mace ta kwan ko matarka tana da ƙoƙarin da take iya karatu. In ba ta ganewa, ka kai ta cikin wurare, kai ba ka sani. Za ta yi tafiyar classmates nata ne da fitsararrun lecturerin, ka san saura za ta raba musu kanta don a yi passing nata. Ka ji ɗaya, ya ce na biyu kuma ya san kai kana da halin da kake ɗaukan nauyin ta ta yi karatu. Don haka maganar wai wani abu ya ba ta sha'awa na ci ko sha hannu ko a yi mata lift ko kaza ko kaza ba. Na uku, ya zan tana da guzurin tsoron Allah. Ta san addini ta, ba sai ta zama malama ba, wajibin ta san akwai tsoron Allah. Ba wai kana ne ko ka bar Najeriya ko ba ta musulmi za ta zauna garau. Ka ji wannan? Na huɗu, ya zan ba ta da matsananciyar sha'awa ta ɗan namiji, ma'ana ba ta fitinuwar kowa kuma ita ba za a fitine ta ba. Ka ji a ko ta je ta yi karatu. Sannan in ta dawo, abin da ta je ta karanta da amma muna da kishin ruwa. Iyayen mata ana ci, ana yi musu wulaƙanci. To in ta je ta dawo, za ta je wani gefen lafiya, ta tsare irin WCWC inda mata ke zalla, ko ta zama principal a wata government girls wanda daga sama har ƙasa duk mata ne. Za ta je ta tsare, ta ba a ba da boko kuma ta ba mata, iya mata tarbiyya. Su ga ga principal turanci kamar jemage kuma da niƙabi da safa a hannu da safa a kafa, hijabi ko kamar mala'ika. Za su ga, a shi hijabi bai mala'ika, ga principal ma da kaza. Amma ya mutane musu an gani. Shi ne abin ta je wuri kaza ta wakilci mata inda ana ci mana tuwo a ƙwarya. Tare da ni tana da waɗannan qualities ba ta da su ba ki su.
Shi kenan, wasu ma lalura ke sa su bar su ji a wancan tana da kaza, tana da kaza, duk qualities ta cika. A'a, to me ya faru yanzu ta je? Wani za ka ji ce shi ne shi ba ta samu mijin aure ba ne ba. Ya samu ta je karatu, da ta samu miji shi ya shi sai ka ce kai tana yanzu shekara 3 ba ta bari ta kare, ta kare ne. Ni za ta kare? Kana sanar da za ta kare? Eh? Ko 400 level take ta samu miji, kana da ɗan aure da ita da aure kawai. Ka ga aure gane take da karatu. In aka je gida ne ya ta yi. Shi ke to su ne, to mu ko sai mun karantuma mutum ɗiya ce tun firamare na gudu ta kai. Secondary haka, daga ta yi 27 sai 28 da tara 30 ta rufe aji. Wai kuma hakan za ta je ta yi wai digiri wai ta lafiya. A haka zai tura ta ta je wace karatu a nursing school. A haka zai tura ta ta je wai gwaibawa. Ta karance a dai karance ta. Za su karanta. Me ya amfanin wannan? Kawai tun da ke kare secondary kina iya karantawa, kina iya rubutawa. Duk abubuwan da ake operating na zamani daga secondary ne ake amfani da su. To yanzu ki je a koya miki ɗinkin tela. Kawai. Miji ki hidda da wanda kike so. In biki ba ni da kai na zan dibi wanda ne aminta da shi, ina da kuɗi a wannan. Ya tabbata da. A sai na murje cikin samari masu kirki ga addini ga waye sai ka eh har yanzu da wallahi ba ce akwai gida ba kaza ga magobi shi. Sai ka koya mata ɗinki, ta ai karatu da mutum, a yi mata aure, ka sai mata tela ta fitar hankali, a gyara wurin ɗinki, ka gani duk da mai aiki da digiri sai ta yi rancen kuɗi wurin ta. Kamin wata ya biya albashi ta yi rancen wurin ta. Mijin tan ma mai aiki ɗin a state government digiri yana bashi 50,000 sai ya yi rance, sai ta rinka rubuta mai ta sayi wata ya yi balance. Shikenan. Ta iya kitso, ta iya sa lalle, ta iya yankan salati, ta iya kaza, ta iya man shafi, ta iya man wankin kai, ta iya min ga suna abubuwa daban-daban, ta goge ga suyar gyaɗa da aya, ta iya kunun zaki, ta iya soɓo, ka biɗi firiji duk tashin hankali, ƙari har da AC bayan shi, ka aje mata irin dozin kake so duk a zagaye mata a gida. Ga na kankara, ga na kunun aya, ga na soɓo, ga na jinja, ga na kaza. Ka gani mijinta ma mai digiri sai ya ci bashi mata kamin wata. An ƙare, amma ba wayo. Ka je iya digirin da ƙyar da wani take kaya, kamin ta kare ma sun kare da matsalar. A zo miji ya yi tsaye, kai da kallon ta kasa yanzu wanda ba kowa mace Allah ma mace. Allah ma mace ba kowa mace. Duk zubin jikinta ya kare, ya zama. Ka kai ta inda ake cewa wai da maza da mata ko guda ne. Wata ma ta da wani yadda take ce kai na ba namiji ba mace, kai kake iska bai namiji da mace mana. In ba namiji ba mace ki goya, to Allah ki goya ne mun suka a wannan farko. Na nace magana banza da kike ce wai ba namiji ba mace. Wannan shirme ne na turawan yamma, musulmi ya ɗauka bisa abin da yake yi. To duk yana cikin abin da suke mana don me da zarar ɗiyanmu mata da kannanmu da yannanmu da iyayenmu da kakanninmu suna ta wannan fita, an kare da matsala. An kare. Ba ana cewa kowa mazinaci ba ne. Alal aƙalla mace za ta rasa kunya. To da mace ta rasa kunya a samu matsala. Kunya ado ce da kowa ya fi girma ga mace. To yana daga cikin babban abin da mace ke samu in tana wannan fita ta tsiraici, tana shiga cikin maza ko ina, za ta rasa kunya. In maza sun cika duk masallacin ga ita mace tana iya tsayi tsakankanin mutum ta surutu, ta diba nan ta diba nan, kuma malami na ce kamar don Allah ce. Don me? Ba wani abu saka take ji, ta saba da wannan. 2 na dare ma ta yi karatu da namiji dozin guda ta mace cikin su. Illa ce. Don haka mu lura shi abin da ake nufi. Kaji abin da suke nufi da mutaskin mata, ana cutar su, an kulle su, ba sa karatu, ba sa aiki, sai abin da kake kawo su, sai kaza, abin da kake kawo su. Haka Allah ya ce. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala sai ce wa bima anfaqu, dama maza ke kawowa. Ya za ku mai da mu irin ku? Namiji ya ciyo mace ta je ta yi fafutuka ta ci da kanta. In mace ta so ba a Turai sai kaga ɗaya sun ja sun kai wajen aji safi yaro ta ke ya gaba shi da budurwar shi. Haka sai son mu dawo ba. Domin kuwa muna cikin mutunci, ko uba ya rasu kaka sai kaga jika ɗauki abin shi ya aje abin shi, tana da abinci, tana da abin sha, tana da tufafi, tana da komai. Lafiya da su ko ba ka ga gaskiya ba. Ai da gaskiya ne matan su su fi namu mana. Sai ga mutuwa ba shi wace ta zo ba, baban su ya mutu.
Ya kai wajen aji tsofaffi ya ce ga ta kawo ajiya. Malam, ai ka ce abin nan kuma ta haife ka ta yi komi, yanzu jin daɗi daga kai sai budurwa ka sai karanka. Ni kuma duk ka zaba yi ka sha ruwa kuma ka sha kuma kai wajen ajiyar sa sai abin da gwamnati ka samu ta gada mata yi kana ce kana ba wata karuwa. Mu addini ba a wannan. To wannan suke so mu koma gare shi. Da an ci gaba muka koma nan, mu da su ba mai dariya wani. Kuma addini musulunci ya zama suna ne a baki. Shi ke nan da al'amarinka ya zama guda da nasu, saboda guda za a tashi haka na bai man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamance ce ya da wasu mutane, to yana tare da su. Allah ba mutum sarki ya tsare. Ku yi haƙuri, abin yawa gare shi, an cuce mu, abin da ya muka cuci kanmu. Mu yi bayani a gane abin da ake. To kaji, ire-iren wannan musu ake kuzuzuta muna a nan. Ƙari a ce a ba mace dama tana so ta aure mace ƴar uwarta. A'a. A'a. Wai namiji shi ma in yana so a.